Yadda ake yin istikhara, wato idan mutum yana so ya gabata kan aikata yin wani abu muhimmi a cikin rayuwarsa, kuma a kula abin da zaka yi ba wanda kake waswasi a kansa ko haɗari yake ɗarso maka, wato tunaninka yake ɗarso maka cewa zaka yi ko ba zaka yi ba. A'a, abin da kayi yanke cewar zaka yi shi, to shine ake so kafin kayi sai ka bawa Allah zaɓi ya zaɓa maka abin da yake mafi alkhairi a ciki. Naga wance ina son ta, kuma da gaske ina son ta, kuma zan mata magana akan batun aure. To kafin kai mata maganan nan, to shine sai ka gabatar da istikhara akai. A baya mun ba da wato wata hanya ta wadda in Allah ya maka baiwa idan ka aikata ta ka kwanta bacci zaka sami ilimi dangane da wani al'amari da ya ɓuyan maka kake so ka san a haƙiƙan al'amarin. Mun ba da, mutane da yawa suna nan suna yi kuma suna ganin abubuwa daban-daban. Zan iya kama suna ma, Malam Bashir daga Dutse yana daga cikin wanda suka sami dai mutane da yawa, amma shi abin nasa wato ya samu bayanai dangane da abubuwa da yawa. To dama abin ijaba ne. To ita wannan istikhara, wato wadda muka sani da yawa ba su fahimce ta ba, ba su fahimci ya ake aiwatar da ita ba kuma yaya al'amarinta yake. Da farko dai ka tabbatar abin da zaka yi wannan istikhara akai muhimmi ne a gunka, domin lafazin hadisi ya ce idza hamma, wato nufa kenan, abin da ka nufi ya zama maka hammu, wato ka sa shi a gaba shi kake so ka cimma. Sannan abu na biyu, hadisin wani gurin ya ce idza arada, wato mutum ya nufi yin abin. To a kula da wannan. Sannan abu na biyu, shikenan ko ciniki ne zaka yi, zaka sai gida ko zaka saida, kake tsoro ko kake ɗari-ɗari, ko kuma zaka ƙulla wani business da shauransu, duka wannan ya shigo. To abin da zaka yi shine zaka yi niyya, ka ƙudirci wannan abin a ranka, sai ka yi nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu ba farilla ba. Abinda za mu sani a nan, a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai keɓanci wata sura da za a karanta ba. Yawwa, bai keɓanta ba. Don haka idan ka yi Fatiha, to duka abin da ya yassara, aya za ka karanta, sura za ka karanta, sai ka karanta. To thumma liyaqul, wannan malamai suka yi saɓani, shin ita wannan addu'a da ake ta istikhara, wato kafin ka idar da sallar atahiyya za ka yi ta ko kuma bayan ka salame? Amma dai mafi yawa sun ce bayan ka salame, duk da wasu sun ce kafin ka yi, wasu sun ce bayan ka salame. Me yasa suka ce bayan an sallama ake yin ta? Saboda lafazin summa da ya nuna littarahi, ma'ana an idar da sallah sannan kuma sai a shigo babin ita wannan addu'ar. Ita wannan addu'ar yadda take: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, Allah ina neman zaɓinka da sababin iliminka. Eh, da sababin iliminka, saninka kenan. Kai ka san gaba, ka san gaban gaba, ka san har ni kuma ban sani ba. To wannan ilimin naka da ka sani akan wannan al'amari da duk wani al'amari, to wannan al'amari nawa da na sa a gaba, ka san farkonsa, ka san ƙarshensa. Wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman ikonka saboda ƙudurarka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina neman falalarka, ina nema daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdir, domin Ubangiji kana da iko, ni ban da iko. Wa ta'lamu, ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kai masanin fake ne, gaibu kenan, ka san gaibu, duk abin da bai zo ba ka sani. To ga wani lamari ya taso min, albarkar wayannan sunaye naka al-alimu al-qadiru. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi koya mana ɗauko suna wanda yake da alaƙa da irin buƙatarka a wayannan sunaye, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha.
Wanda muna ta ba da misalai, kuma kamar yadda muka sha faɗa, muna da karatu akan asma'ullahi husna insha Allah. Ba dan komai ba, dan ƴan uwa suna, muna da magani gashi nan da za mu ɗauka mu maganin matsaltsalun mu. To ka sani ban sani ba, kai masanin fake ne. To Allahumma, ya Allah, in kunta ta'lamu, ya yadda ka tabbata ka san anna hadha al'amra, wannan lamari, khairul li, wato alkhairi ne gare ni, fi diniya, addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da makoma al'amari na, ƙarshen al'amari na kenan. Au qala, ko ya faɗa a wata riwayar, ajila amri wa ajilihi, wato ajila amri, magaggaucin al'amari na da majinkircinsa. To faqdirhu li, in dai alheri ne ka sani Allah, to ka kaddara min wannan al'amari ya yiwu. Wa yassirhu li, kuma ka sauƙaƙe min shi. Summa barik li fihi, sannan ka sa min albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, idan kuma ka san wannan al'amari sharri ne gare ni, fi diniya, addina, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na, a ƙarshen abun ba zai kyau ba. Au qala, ko ya ce ajil amri, magaggaucin al'amari na, wa ajilihi, da majinkirtin, fasrifhu anni, ka kawar da ni gabarin sa, wasrifni anhu, ka kawar da ni gabarinsa, abin nan ya kau gabari na, ni ma in kau gabarinsa. Wa qaddur liyal khaira haisu kana, ka kaddara, wa aqdir liyal khaira haisu kana, ka kaddara min alkhairi duk inda yake. Thumma ardini bihi, a wannan riwaya, sannan ka yaddada ni da alkhairin da wato ka gwama mun da shi. To kaga wannan al'amari ka gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala cewar a ɗayan abu uku nake ga. Na farko, abin nan alkhairi ne ya tabbatar maka. Idan alkhairi ne ya tabbatar, idan ba alkhairi ba ne ya juyar maka. Sannan na uku, ka roƙi Allah ya kawo ma alkhairin da ya fi wanda ka nufa, sannan ya gamsar da kai da shi. To idan kai wannan, ana yi ana maimaitawa, wasu su yi uku, wasu su yi bakwai, haka dai, wasu su yi tara akan al'amari. To abin da zai faru shine alkhairi. Idan kai sai ka gabaci wannan al'amarin. Wani al'amarin sai ka ga daga kayi ma sai ka ji ya fice ma a rai, sai ka bari. Wani kuma zai ka ji bai fice maka a rai ba, za ka shiga abin, amma kuma kana hanya kana hanya kuma sai abin ya datse. To ka tuno wannan istikhara da kai, kakka damu, sai ka gane cewa to ashe abin ba alhairi, kuma Allah ya amshi addu'arka, ya juyar da al'amarin gabarinka. Ita istikara wannan ba wai tana tabbatar maka da abu ba ne a ce abu zai yiwu dan kaga ka fara neman shi ya fara tafiya. A'a, kana so din kuma zaka iya ganin abin bai yi ba. Dan wani sai ce, "Malam, na yi istikara akan abin nan, amma kuma al'amarin nan sai ya zo kuma ni ya ƙi fita a raina, kaza kaza." Eh, ko bai fita a ranka, in ba alkhairi, Allah zai juyar, zai wato kawar da abin gabarinka. Kuma komai san da kake wa abin, in dai ba alkhairi ba ne, ana nan ka yi haƙuri, sai ka ji ya fice maka a rai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.